شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 25 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 24 ga watan Februari, shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Suratul Zumar, karatu na 45 da muke gabatar da shimfiɗa dangane da gabatar da tafsirin bana da izinin Allah. Al'adar tafsirinmu har kullum muna lura da yanayi da halin da al'umma suke ciki, mu masu tambihi kafin mu shiga cikin tafsirin gadan-gadan. A wani lokaci kuma sai mu lura da ɗabi'un ayoyin da za mu yi tafsirin su a wannan shekara, sai mu haskaka ma al'umma dunkulallen saƙon da ayoyin ke ɗauke da shi, domin mu faɗaka, mu amfana. Babban manufanmu shine mu samu tsira duniya da lahira, mu samu sauƙi da sassauci a dukkanin rayuwan da za mu yi ta nan da kuma ta can. Kamar yadda muka sani, muna cikin Suratul Zumar, kuma za mu tashi ƙarƙashin ayin da Allah maɗaukin sarki ke magana a kan busa ƙaho. Daga an busa ƙaho, to al'amari ya rikici. Duk wace dama da ɗan adam yake da, to daman an riga an anshe ta. Daga ranan nan sai yanda aka yi da kai, sakamako kuma ƙarƙashin abin da ka aiwatar a sanda kake raye. To wannan ya sa mu ga dacewan mu gabatar ma 'yan uwa bayanai, mu jawo hankalinsu, mu ɗora su akan abin da a tsammaninmu shine daidai, cewa ku lura da lokaci. Kiyaman nan lokaci Allah ya sa mata, kuma za ta zo. Rayuwan da muke yi, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana cewa kowa da lokacin da aka sa mai ne ya zauna ya tafi. Lokacin da haka ne, ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu natsin, sannan mu shiga taitayinmu. To ita rayuwa tana ɗauke da fallaye guda biyu ne, in ka falla ɗaya to akwai matsala. Rayuwan nan, cin da yau ba mu da gatan da Banu Isra'ila suka samu a lokacin da suke raye, ba su ci moriyan gatan ba, suka butulce mata. Banu Isra'ila sun sha gata, jama'a.
Allah madaukin sarki ya hore masu man da salwa, su ci, su sha, su nare, su ci nama gasasshe, dafaffe, soyayye, su yi balangu, su yi tsire, su yi banda, su yi duk abin da suke so, hankalinsu kwance, sannan su ɗarki jus abinsu. Amma Banu Isra'ila, sau da su ne Banu Isra'ila, suka ce ma annabinsu, mun gaji da cin abinci ɗaya, kullum sai a ce nama za mu ci, kullum mu sha jus, ga madaran shanu, ga na raƙuma, ga na ƙananan bisashe, ga 'ya'yan itatuwa ko'ina, ga ruwan dutse mai garɗi, mai daɗi, mai cike da lafiya. Wannan wani irin rayuwa ce? Da Allah ka roƙi Ubangijinka in zai fitar mana da mabakunsa ƙasa. Wallahi mu su ne sha'awanmu: rogo, dankali, doya, makani. Annabi Musa ya ce, in kar a yi haka. Suka ce haka ma za a yi. Ai kawai sai roƙi Allah. Ka san su annabawan Allah 'yan gata ne, faro ne da kasawa. Allah ce to shikenan, ku koma ƙauye. Cin da abin da kuka zaɓa kenan, ku je. Ba dai nama ba, ba dai jus ba, ba dai kaza, ba dai kaza ba. Kun ji waɗanda suka ja mana tsadan shi. A ce kullum da safe sai ka karya kumallo da kazan salwa, haka da rana, haka da daddare, haka kawai in ka bushi iska, ga sunan Allah maɗaukin sarki ya zubo su batsa-batsa, kuma ba taranka ba asinka, hankalinka kwance. Amma yanzu yau sharbanka da kaza ɗungurungum ɗinta, a ce ka tasa ta gaba, ka ci ka cinye ke. Yau sharban duniya da ai yare, ai ka manta. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wallahi mu shiga taitaye mu koma ga Allah. To kun ji waɗanda suka ja mana. Allah ce in haka ne, waje ma sa'altum, abinda kuka roƙa an ba ku. Akwai mutanen ƙasan Saba da su ma Allah madaukin sarki shimfiɗa masa arziki, jannatani an yaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Allah ya ce ku ci ku sha ku gode mai, ku ɗibi arzikin Allah yanda kuka so. Lambuna ne na kayan marmari, na kayan daɗi, inabi, apple ne, ayaba ne, abarba ce, gwaiba ne, mangwaro ne, har wanda ma baka taɓa jin labarinsu ba. Sakamakon talauci da muke ciki ya sa wasu abubuwan na 'ya'yan ice masu lafiya, masu daɗi, masu natsar da jiki da gina shi, ba mu da shi, don ba mu da abin siye. Manomanmu ma ba su iya nomansu saboda yanayinmu. Don mu dai Allah ya ba ku mu samu, Allah ya kiyaye. To su ma da suka bijire ma Allah maɗaukin sarki sai ya yi masa canji. Aka ce to madadin apple ga goruba ne. Mun fahimci wannan. Madadin inabi ga kurna, ga aduwa ne. Madadin kaza to ga kaza. A da ba gwanda kuke sha mai daɗi, sai aka ce to ga shi kenan, ku riƙe giginya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Akwai azaban da yake wannan sakamakon bijire ma Allah. To kamar yadda na faɗa, ita duniyan nan ɓangare biyu ke gare ta. Ka bauta ma Allah sannan ka samu yadda za ka yi. Dole ne jama'a, ustazai, kowa ya miƙe ya nemi sana'a. Dogaro da gwamnati, dogaro da wani babba a family ɗinku, Dogara da 'yan siyasa, maula, bara, bambaɗanci, tumasanci, roƙo da sauransu, to ba namu ba ne. Yanayin yadda muke jama'a, kuskure ne zaman da ake yi, zaman ƙarya ake yi. Mu cutar da kanmu, mu cutar da 'ya'yan da tsautsayi ya biyo su da su muka zama iyayensu. Ba ka iya ci da ɗanka abin da ya kamata ya ci, ko iyalinka, ballantana iyayenka. Ran da 'yan lalura ta same ka, ana neman 200,000 ko 3, sai asirinka ya tonu, domin sai an sanya maka ƙoƙon bara. Duk waɗannan abubuwan laifuffukanmu ne. Ba abin da Kur'ani da sunna ba su fayyace mana ba. Ka ce matasa sun zama cima zaune, 'yan zaman kashe wando, su zage ka. Ka faɗa masu gaskiya, to so kuma ba sa son aiki. An ce da rago shafura mu je gona, ya ce kun raba ma hankali. Da dai shafuran ne ya gane wannan karatun, amma sha mu je gona, ga dai fura yana so, kuma gashi baya son aiki. To jama'a, mu sani al'islamu dinun wa daula. Da muka yi magana dangane da ka ci moriyar lokacinka, to in ka fahimce mu, abin da muke nufi da cin moriyar wannan lokaci shine ɗauko mana lokacin ka kasa mana shi biyu. Wani ɓangare ka baiwa Allah domin ka ci moriyar lahira. Wannan ɓangare na biyu da za mu buɗe faifan shi a yanzu, ka ba Allah, sannan a cikin shi ka rayu cikin aminci. Makaranta mai inganci 'ya'yanka ba sa iya zuwa don ba ka da abin biya. Sutura mai ƙara lafiya da natsuwa ba ka iya sai ma ɗanka don ba ka da abin siye. Wurin zama da za ka zaunar da iyalanka cikin aminci babu, don baka miƙe kawo wahal da jikin ba. A taƙaice, abin da nake so in faɗa, duk furfuran da ka ganta a huce, wahal da baƙin ta yi. Duk furfuran da ka ganta a wahalce, hutar da baƙin ta yi. A lokacin da kanka yake baki sitik, lokacin kake shirya yadda za ka rayu idan ka furfure, ƙarfinka ya ƙare. Amma idan ka nemi inuwa, ka samu lausassiyar katifa, ka mimmike ƙafa sanda kake da ƙuruciya, za ka biya bashin da ka ci a lokacin da ka tsufa, ƙarfinka ya ƙare. Wannan babu ko ɗaga ƙafa. Shi yasa duk mutumin da ya ga gan shi a inuwa ya kwanta, daga rana yake. Duk mutumin da ka gan shi a rana yana gumi ka shaɓir, sanda ya kamata ya gumin ne bai yi bai kwanta a inuwa. Shi yasa duk wanda ka gan shi a lahira cikin ni'ima, a duniya ya wahala, sai ya huta a can. Duk wanda ya zaɓi hutun duniya, to ku ya shirya wahalar lahira. Duk wanda yake so yanzu ya huta, to tun ɗa zai miƙe. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Kuma ba wanda ya makara a cikinmu. Matsalanmu ko shine ba mu iya tsara yadda awoyinmu da kwanukanmu ya kamata mu ci moriyansu ba. Lebura sai ya ce maka shi ɗan abin da yake samu ya ishe shi. Ya je leburanci an ba shi 2,500, 3,000, sai ce ya ishe shi. Ba ka da lissafi. Zama za ka yi da takaddanka da abin rubutu, ka lissafa bukatunka na wata, ka lissafa hidiman da ya kamata a ce Ka riƙa ma iyayenka don neman albarkan duniya da lahira. Ka ƙaddare nan da wasu 'yan lokuta za ka shiga shekarun buƙata, za ka yi iyali. Wani irin buƙata ne iyalanka suke da shi a wurinka wanda nauyinsa a kanka yake? Nawa addininka yake buƙata ka kawo kai hidima gare shi da maƙota da aminan arziki da dai sauransu? Sai ka ce to naira dubu kaza ce za ta yi wannan hidindimin. Sai ka ga in kai sana'an da kullum 3,000 za ka samu, za ta biya waɗancan bukatun? Sai ka gane a'a. Kuma ga can mun ce ka ci moriyar lokacinka. Za mu faɗa maka hanyoyin da za ka bi da izinin Allah. Ita sana'an nan ta 3,000 tana nan tana kawo. To wani shiri za ka yi 3,000 nan ta koma 9,000 a kullum? Zuwa wani lokaci 9,000 nan ta koma 18,000 a kullum. Wani tsari ne za a bayyana maka wanda in ka bi wannan tsarin a lissafi za ka iya samun 50,000 kullum a buƙatuwar rayuwanka? Gwargwadon himmanka da ƙwazonka da jajircewanka, gwargwadon yadda kuɗin da za ka samu na shiga za su nunnunku, amma sai ka ci moriyar lokacinka. Kinan kun fahimci wannan. Wannan bayanan na biyu extension ne na bayanan farko. Kana bin Allah a matsayinka na masoyin Allah da ma'aiki, ustazin Allah, a lokaci ɗaya kuma kai ba mabaraci ba ne, kai ba maroƙi ba ne, kai ma mai bambaɗanci ba ne da tumasanci. Kana da abin yi, kuma abin yin can bai hana wannan ba, wannan bai hana wannan ba. Ina fatan kun gane. Wani zai ce ai ina aikin gwamnati, ɗan abin da nake samu a wata ya ishe ni. Ai dan baka san me kake yi ba ne. Da kai da mai bacci duk ɗaya kuke. Da za ka daure ka bi waɗannan bayanai har ƙarshe, to za ka fahimci inda ake son a kai ka. Yanzu za ka yi hidiman, an jima sai ka huta. Kamar yini ne, in kai hidima da ya kamata ka gaji, ka haƙura, dare na yi za ka yi bacci ka huta. An gano wannan? Sanda kake yinin yanzu aiki ka yi, in ka jira dare zai zo, da ka haƙura kuma yini zai zo. Ma'anan wannan shine ka rayu a duniya, ka shiga rayuwan kabari, kiyama ta waye. Nan kana cikin ni'ima, in kai amfani da ita za ka kori wahala, alheri zai biyo baya. Amma ina faɗa muku, matasanmu ba su shirya ba, ba su shirya ba. So suke su samu komi arha, komi na banza, haka suke so. To wannan gaba mun mata take da alhirfa, alhirfatu was sana'at fil Islam. Alhirfatu was sana'at fil Islam. Ku gyara. Mun fahimci wannan da kyau ko? Da alhirfa da asina'a abu ɗaya ne, kamar almihina da alhirfa da asina'a abu ɗaya ne. A da hirfa suke cewa. Ana samun tatsawur na yare sai ya koma ana cewa asina'a. Alhirfatu da almihina duk abu ɗaya ne wanda 'yan daure suke kiran sana'a da shi. Wal murad biha al'amalu alladhi yumarisuhu al-insan. Abin da ake nufi shine aikin da ɗan adam zai goge a kan shi. Likasbin rizqihi, wa ya samu yanda zai rayu, ya ci, ya sha, ya sutura, ya kula da kiwon lafiyan shi. Ɗan abin da masu arziki suke yi na more rayuwa shi ma ya mora. ‘Yar motan nan ka yi, ɗan gidan nan na bene mai kyau kai ma ka hau.
Ka samu mace kyakkyawa ka aura, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk abin da za ka yi sai ka samu ka yi hankalinka kwance. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ba tare da matsala ba. Duk wanda ka gan shi da kuɗi ko miƙewa ya yi ya nema, ka je ka tambaye shi, bai kwanta a gida ba. Wa minhu alwadhifatu fil hukuma. Daga cikin sana'a, aikin da mutane suke na gwamnati shi ma sana'a ne. Har shi sai mun yi magana. Da yar takardanka na sakandare sun ɗauke ka aiki, ka san yadda duk za ka yi ka je ka lalubo diploma ko NCE. Yawan kwalinka, girman shi da cikan shi da bunƙasan shi, to alama ne da ke bashi. Shi bai wakiltan ilimi, yana wakiltan ƙwazo ne. Yawan digirin rorinka, yawan abin da zai riƙa sauka a akawun ɗinka na albashi, shine abin da kullum muke son mutane su riƙa ganewa. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Ƙoƙari ne na samun albashi wannan. Ƙoƙari ne na mutum ya san yadda zai rayu da iyalin shi cikin aminci. Ana fahimta? To sai mala ya ce al'amuru bil iktisabi muqayyadun bil akhdh bil asbab. Ce maka fita ka nema, to fa yana da ƙa'ida da riƙo da sababin samun. Yanzu mutum zai fito ya ce to na fito neman kuɗi. A menene ka riƙe don ka samu kuɗin? Yana daga shirman da mutanenmu suke, 'yan arewa su wanke kafa kawai sai su tafi kudu. Kun san Allah, ni a lissafi na ɓatan basira ke kai ɗan arewa kudu neman kuɗi. In za ka nemi kuɗi, za ka neme shi ne a inda mutane suke da yawa. Mawaƙi ce yawan mutane su ne kasuwa. Cikin kwaraba ni da tarin rumfuna. Ya ɗauki babur ya tafi kudu neman kuɗi, a caɓa yake a can. To kai a nan mana, iyayenka na ganinka, iyalinka na ganinka, ‘yan uwa da mai nan arziki kullum sai kun gaisa. Ka tafi kudu, kai baka da jali da za ka je ke sana'o'i da za su samu maka kuɗi masu daraja. To abin da ake shine market survey za ka je ka yi. Da rayuwa ta sa zan je in zauna a kudu, me ya kai ni, kuma me nike son in cimma da zuwan da na yi? Me suke buƙatan da zan riƙa supply daga nan zuwa can? Wani aiki ne suke son a yi masu wanda babu wanda zai yi sai ni da ire-ire na? To sai ka zo sai ka shirya sai ka koma. Amma kawai yaro sai wanke kafa ya hau tirela a je a zubar da shi. An jima idan sun ce suna son waɗannan tarkacen da suka zama masu matsala su ban masu gari, sai a zo a ce 'yan kudu na ƙin 'yan arewa. Kun gano wannan da kyau ko? 'Yan kudu na ƙin 'yan arewa, sun ci abin masu gari, mu ma a kori nasu a nan. Su nasu da ke nan zaman banza suke yi, zaman kashe wando suke yi, area boys ne su. Yanayin yadda muke, yanayin dabbobinmu. Duk kiwon dabba da za a yi, idan aka keɓe ta a rumfa ana kawo mata abinci da abin sha akai akai, za ga wannan dabba VIP ce. Kan kai haka ta yi ƙiba, darajanta a kasuwa nunnunkuwa yake, haka ne. Amma dabbobin da muke sakin suke zuwa suke ciwo na Allah ya isa, su waɗannan area boys ne. Ka kalli area boy yadda yake, kai da ganin jikin shi, ka gaisa da shi ka ji. Za a gaisa da mutum ka ji kamar ya miƙo maka katako, ka ce kai ne ci hannuna ne. Me yasa? Ɗan man nan da ake goga tafin hannu don a samu sauƙi babu. Ɗan man bakin nan bai iya siya, na abinci yake nema. Ɗan turaren nan na hammata da gaɓoɓin lungunan jiki da fata bai iya shafawa.
Bai iya sai ma matan shi man kitso da sauran kayan bukatun rayuwa, bai iyawa. Me yasa? So da bai kama hanyar da zai iya waɗannan abubuwan ba. In ya ga mace mai kyau, sai dai kawai ta gayu, ya faɗi kalmominsu ya tsallake. Ba tashi ba ce, ta mai sisi ne. Za ku ga laifin iyaye da suke kwashe 'yan matansu kyawawa suke ba masu kuɗi. Kai wa yana kaka nema? Ba annabi cewa yake alherin da mumini zai samu mafi daraja shine ya auri matan da in ya kalle ta za ta faranta mai rai ba? Ita mummuna tana faranta rai ne? Mun gano wannan? Ba yana daga cikin dalilan da ya sa saki ya yawaita a cikinmu ba? Kuma da na ce ka auri kyakkyawa, dama menene kyau? Kyau wani al'amari ne nisbi, wani a wajen shi tsaye shi ne kyau, to kakka ka auri gajera, cin da kai kyau a zuciyanka tsawo ne, to ka nemi doguwa, don kakka je ka saki 'yar mutane. Wani bai son doguwa, ya ce ta tsoro za ta riƙa bani kaman fatalwa, to je ka nemi gajera. Yadda duma-duma daidai kai. Kaga a wajen shi kyau shine mai gajarta. Wani a wurin shi kyau ƙiba ne, in ya auri siririya sai ce kama akwai yadda manya ta ɗaure, to je ka samu shirgegiya ka aura. Wani kuma ya ce auri mai ƙiba hauka ya yi, ai ba faɗa zai je taro ne nemi mai tare mashi ba, to samu siririya daidai kai. Wani kuma ya ce shi fara yake so, wani ya ce baka yake so. Kaga wannan kyau ne a wajensu. Kenan a duniya idan ka kasa wannan, ba wata mace mummuna a duniya kwata-kwata. In wannan ya ce baya so, wancan yana so. In ka kasa ta a gari, a nan bariki, a birni ba ta samu shiga ba, na ce ka kai ta ƙauyensu. Aka ce daga gari take, yanzu yanzu nan ƙauyawa marmaza su kwashi. Don a ba da labari a ce wancan ɗin nan daga birni wane ne ya aure ta. Kaga da ta je ƙauye ta samu daraja ko ba ta samu ba? Idan ka je ka ɗauko bakinki da kunu ka kawo ta nan, to daga magana ma zai kore ta. Ba ta iya gyaran ɗaki ba, ba ta iya tsafta ba, za ta karce fenti, za ta karce kaza, sam ba ta damu ba. To kaga in ka ɗauko matan ƙauye ka kawo ta bariki, to za a samu matsala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kun gani? Idan ka canza abin, to yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ya zama ka nemi sana'a da za ka iya riƙe iyalanka ba tare da kowane irin matsala ba. Jama'ar Annabi, kuna ganiya? Kuma duk inda aka nemi aka ce ga wani abu mai daraja, to za ka iya siyan shi. Yanzu flax mutum zai gani 5,500, in ya kalla sai shi ya kai 100,000 ko? Bai da kuɗin siye, da yana da kuɗin siye in yi je sai ga abin raɓa-raɓa ne. To sai ka riƙe da sababin neman kuɗin. Kalimatu sina'a tutlaqu qadiman alal hirfa wal mihna allati tahtaju li hazaqatin wa fitna. To kun ji abin da muke so mu kai ku. Idan aka ce ke sana'a, to ana son ka gane sai kana da hazaƙa, ƙwazo, sannan sai kana da mai kaifin basira. In ba haka ba sai mu ce ke sana'a, sai mutum ya je saro agwaluma. Saboda ɗan karen hassada da ya mana katutu, idan an ga yana sai da buhu ko kwando kullum, sai wani shi ma ya zo ya kasa agwaluma a nan, wani ma ya je can ya kasa, kaga bai da fitina. Ya kasa agwaluma yana saidawa yana samun kaza, to kai kuma je ka zo da lemu. Wancan ya kasa kankana, wannan ya kawo ayaba, wannan ya kawo, kun gane wannan da kyau ko? Ka kowa sai ya ciniki daidai da shi, kowa sai ya samu abinci hankalin shi kwanci. Amma mu kallo muke yi, wacce tana yin wara, Waran nan tana yin tiya 10 kullum yana ƙarewa. Sai ga gida da ke jikin gidansu makota dab da dab, ita ma ta kasa mi wara. Sai wancan da koma tiya 3 take iya saidawa, ita ma da ƙyar take kaza, wancan ma da fara wata rana duk sisi sisi ragas, sai kuɗin mutane ya haye su. Sai ce kun ce mai sana'a, kuma mun kama sana'an nan, kuma gashi kuɗin mutane ya haye kanmu. Hauka kuka yi, ba ku da fitina. Sai ku jira a faɗa muku. An fahimci wannan da kyau ku? Lokacinka ne za a karkasa. Dr. Khalid Bona Abdulrahman Aljarisi yake cewa, fa inna Allah azza wa jalla lam yakhluqul insana abasan fi hazil hayati. Allah bai halicci ɗan adam sasare sai a wannan rayuwan ba. Lillahawi, dan wasa, Allah bai haka ba. Wa yurakkanu ila birrin karokin sarki bai yi ɗan adam ya zauna kasalalle ba. Wa inna ma khalaqahu li hikmatin aliya. Allah ya yi ɗan adam ne da a bisa hikima maɗaukakiya. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. In ka zauna baka da sana'a, talauci ya maka yankan ƙauna, biyayyan Allah ma baka iya yi. Allah baka iya bin Allah. Tunaninka shine zaka je ka nemi yadda zaka ci abinci. Wata rana muna karatu da mata, sai wata ta tambaya ta ce, Allah gafarta malam, wai kullum sai a ce annabi da sahabbai sun zauna a yanayi na rashi kafin Allah ya buɗa masu. To ni ƙwaƙwalwa na ba ta fahimtar wannan. Sai kuma a ce wai an jima suna cikin yunwa, wa an yanka rago. Kun gano wannan da kyau ko? Ya mutumin da zai yanka rago a ce mai kuma talaka? Sun ci Allah sarki, kin samu matsala ne. Ke a fahimtanki da ke da zamaninsu duk abu ɗaya ne. Su a wancan lokacin mafi yawancinsu makiyaya ne. Sannan sun ɗauki nama a matsayin abinci, yadda ke a yanzu kika ɗauki masara ko shinkafa a matsayin abinci. Mutum zai iya zuwa ya tasa cinyar raƙumi ko na saniya ya ci ya ƙoshi, hankalin shi kwance, ba wanda zai gan shi yana cin wannan ya ci kawa na kana shan duniyanka. Duniya ta ya sauƙi a wurinku, abinci ne. Haka ya kamata ɗan adam ya ɗauki nama, nama daga cikin abinci ne. Amma yanzu ana ganin mutum yana zagan tsire, ai shi kenan ya gama arziki. Saboda ba mu da komi ne. Kana zuwa gidan ɗan mai gidan masu kuɗi, sai ga 'ya'yan masu kuɗi suna jifan junansu da me? Da tsokan nama. A lokacin da ɗanka in aka ba shi tsoka ɗaya, 'yan uwan shi ma ɓuya zai yana ci, ba zai yadda wani ya gan shi ba saboda mugunta. Yadda ka san 'ya'yan tsaki haka 'ya'yan geto suke. Samu ka ƙi dangi. To in kana son ka bauta ma Allah da kyau, ina gaya maka sai kana da sana'a. Jama'a ku haɗa kuɗi za a sai fetar da za a yi karatu. Wanda bai da sana'a zai iya bayarwa? Sai aka yi dace a cikin ƙaddara na Allah ya ƙaddara duk wanda ya sa nashi gudunmawan, sakamakon haka to gamawa da duniya lafiya ne da shiga aljanna. Kaga masu kuɗi za su sa, za su samu, kai kuma fa misali muka yi. Kaga wannan bautan baka iya yi ba, kuma an ce an yi ka dan bauta, amma da ka zauna baka da sana'a ka iya yi? Baka iya yi ba. Kai lebura ne, aiki kake yi a yini, saboda mugunta da ke cikin zuciyan wasu daga cikin leburori, sai ce wa zai aikin yini ne. Jalinka kake ɓatawa, Kuma mugunta ya ja maka, cuta ne a ranka ya sa ka yadda a ɗauke ka aikin yini. Ka je duk inda aka ci gaba a duniya, ba inda mutum ke aikin yini. Ya ƙosa ya cuci wanda ya ɗauke shi aiki. In ya ansa aikin yinin nan, ba zai fito aikin nan ba sai ƙarfe 9, ba zai fara aiki ba sai ƙarfe 10. Nakan yi magana a duk lokacin da na sa man aiki. Akwai wanda yake faɗin wata kalma da har yau na tana ta ɓata mara take. Sun ci ai ba ku fara aiki ba, sai ci wa yanzu ma cikin aiki aiki suna tsaye-tsaye. Babu dalilin da za ka ɗauki mutum aikin yini. Kai ma bai kamata a ɗauke ka aikin yini ba, kai bawa ne. Ina son ga bulo guda 500 za a gina man su, a nawa za ku gina? Kuma a kwana nawa? E, za mu gina maka su a naira 1,500 misali a kwana 2. To sai ka auna. Ga wani can yana da bulo 3,000 da yake son za a gine mai shi, wancan yana da 200, wannan yana da kaza, duk sun ɗauke ka aiki. Idan ka je ka ɗauki aikin yini, waɗancan za su nemo wanda za su yi masa aiki. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka kashe kasuwanka. To sai ka auna yau da ka ce ma wannan kwana 2, a kwana biyun nan awa nawa za ka yi ka buge mashi bulan shi 500? Sai gane in ka zauna awa 2 zuwa 3 ka gama. To ana sallan asuba sai ka fita. Kaga 6 ka fita, sai ka ce 7, 8, 9 ka gama. Ba mu kuɗinmu, sai ka tafi wajen wancan. Shi kuma ga alkawarin da kuka yi da shi, shi ma ka buge mai aikin shi, ka ansa kuɗinka. Kuma wajen wancan kai nashi. Idan wancan da aka ce kwana 2 kaga cewa kai barin ya awa 1.5, ai ina da awa 1.5 a gobe, sai ka yi don ka je ka samu na wannan, ka samu na wannan, ka samu na wannan. Lissafin da kai leburanka za ka ba shi 2,500 a yau, za ka ba shi 2,500 ɗin shi. Ana zuwa cin yana 2,500, yana zuwa cin yana 2,500. Kaga a rana ɗaya lebura da ke taya ka aiki zai tsira da nawa? Kusan 10,000. Kuma kun yi aikin, kuma kowa kai mai abin da aka yi alkawari a kai ya biya ku. Amma zai fara aiki ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, ana yin azahar sai su ce sun tsaya sallah da cin abinci. Awa ɗayan nan ko awa 2 haka za su mutu, ba su komi ba. Sai can an kusa la'asar za su fara a kasalance, suna yi ba sa yi, suna yi ba sa yi. Sai ga sauran maginan suna ƙoƙarin yi masa faɗa. Su ma ba da gaske suke yi ba fa. Su ma yaran aikin nasa sun san oga ba da gaske yake yi ba. Ana zuwa goshin ƙarfe 5 sai a ci an tashi aiki. Aikin da ya kamata a yi a yinin nan ba a yi shi ba. So suke a ɗan ba su wannan abin da aka ce an ba su. To kaga muguntan kashe kai. Madadin ku yi tsari da za ka tashi kai ƙaramin lebar da 10,000 a rana, ka tashi da 2,500, ka cuci kanka saboda kai ma azzalimi ne, zuciyanka ba ta da kyau. Ogan ya tashi da 4,000 ko 5,000, da ya yi abin da ya kamata, ƙaranci abin da zai tashi da shi kullum bai gaza 20,000 zuwa 30,000. Wannan nashi ne, ya yi tsarin da ya kamata. To shi sa za ku riga tsarin awoyi ne. Ba za ka ce duk awa nawa za ka biya ni ba, a jinga za a yi. Za ka ce min gidan nan, a yi lissafi a nawa, sai ya faɗa, ka ce a kwana kaza za mu yi, ka yadda e, to sai ku auna a awa 1, awa 2 me za ka iya yi. Sauran aikin da kake da shi a wasu waje sai ka je ka yi. In ya ci ha ya kuka tashi da wuri, sai ka ci a'a, dama ai gobe muka ci za mu gama maka aikinka, muna da wani aikin ne da za mu je za mu yi. Ba ƙarya ba yaudara. Mun fahimci wannan da kyau ku? Sai ka je kai wancan.
Ma ka riga ka gama mashi aikin shi lafiya. Haka bakanike da kai mai aiki, babu wani dalilin kai ta aiki sai an gama ga kuɗi. A'a, malamin gano matsalar motan ka kaza ne, za a sai kaza, za a sai kaza, za a sai kaza, kuɗin aikin mu kaza ne, yaushe za a gama aikin nan? Sai gobe. Shi ke ne ya ɗauki kuɗin ku ya ba ku. Sai ka auna, kana da motoci guda 10, kowane ga alƙawarin ka da kai masu, kowane ka bashi awoyin da za ka iya mai aikin shi na yau, gobe ka ci gaba da sauran tsari, sai ga kuɗi sun zo maka da yawa, sannan kowa ka faranta mishi rai. Amma sai ka sa mutum aiki ba ku yi jinga ba, bayan gama aiki ka ce nawa, sai ce a abin da ka ga ya dace, shi ma ɓarawo ne. Mun fahimci wannan da kyau ku? Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri, ko da kalmomin nan sun yi zafi, ya kamata mu tsaya abubuwan mu riƙa lissafa su. Yanzu lebara a ce zai tashi da 10,000 kullum, a wata ɗaya yana da nawa? 300,000. Naira 300,000 zai samu a duk wata. 300,000 so 10 nawa? Akwai yarinyar da ba zai iya aure ba a garin nan? Mun fahimci wannan da kyau ko? A 300,000 a wata ba zai iya cefane ba. Minimum wage nawa yake? Ba 70,000 ba ne? Ba sai ga mai digiri ya zo ya ce injiniya ne ma a neman kwangir ba, wala sai siyo nashi ma da cebur da kowa da komi. Shi lala bar maganar digirin nan, dama harkar nan ba ta nema a ci abinci ba ne. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Yanzu akwai aikin da muka yi kwanan nan, da aka ba da aikin jinga suka yi, saboda mai ba da aikin shi ma ma'aikacin ne. Za ka yi mana kaza a kaza, aka yi mana aikin mu a lokacin da muke so. Muna murnan mun samu sauƙi, yana murnan ya samu kuɗi. Haka aka rabu cikin jin daɗi da annashuwa. Mu muna murna an mana abin da muke so, shi yana murna ya bugi hancin garori. Ina fata mun gano wannan da kyau, wayan wayo. Haka ya kamata. Allah shi kyauta. Ma'ana yake cewa wa manahu subhanahu wa ta'ala al-aql wal idrak. To da Allah ya ce ma ɗan adam ya bauta mashi, sai Allah ya ma ɗan adam baiwa na hankali da riskan abubuwa. Kun ga waɗannan baiwa guda biyu, kada wanda ya bari bai ci moriyansu ba. Ba ka da hankali ba, yi amfani da hankalinka ka amfana a duniya da lahira. Ba kana riskan abubuwa ba, yi amfani da shi ka riƙa risko abubuwan da ke nesa. Kakka bari sai ya zo kusa da kai sai ka zama wawa. Wawa shine wanda bai gano abu daga nesa sai ya matso kusa. Kaga in na cutarwa ne ya cutar da shi, in na amfani ne wani ya kwashe. Ina fatan kun fahimta. Al'aqlu wal idrak, ka riƙa riskan abubuwa da wuri. Yanzu kafinta kamata ya zauna ya lissafa, in zan yi rabta a gida tun ba kaza zai ci, wannan tumban in ni ɗaya zan yi da yaro na awa nawa zan yi, in mun kai mu biyu awa nawa za mu gama? Eh to tumba 100 kwana 3 mu biyar. To a kwana ukun nan awa nawa za mu yi mu gama? To shi kenan Alhaji, za mu buge maka tumbobin nan a sama, amma kaza za ka biya mu, za mu kwana 3 muna yi. Kai lissafi ya biya, yau sai ku yi mashi aikin shi, gobe ku je ku buga ma wani kwano, jibi ku je ku buga ma wani linta. Ga a haka sai ga ka ansa nan, ka ansa nan, ka ansa nan. Sannan ka samu lokacin da aka je ka zauna ka huta hankalinka kwance. Duk inda ɗan mai kuɗi iya kai ɗan shi makaranta, za ka iya kai naka. Yanzu mai samun naira 300,000 ba zai iya sa ɗan shi a makarantar da zai biya 50,000 a tam ba. A tam ɗin da yake da 900,000 ba zai iya ciyar 50,000 a ciki ya biya ɗan shekaratun da ya kamata ba. Za mu faɗi wannan Abin da ke damun ku ko shine kai baka da fitina ne. Sai ka ce, to malam, ya wannan abin zai yiwu? A ka mutu baka da hankali. Me za na shi yiwa? Mugunta ke ranka, mugunta ke ran wanda zai baka aikin. Shi so yake ya bautar da kai, ya cinye ƙuruciyanka, ya wulaƙanta ka da iyalanka. Kai kuma so kake ka cuce shi saboda kai ɗan damfara ne. A haka fa muka gina rayuwa. Don me ba za mu gyara ba? Ba sana'an da ba za mu zo mu mata wannan ba da izinin Allah. Kaga da yanzu kafintoci sun shigo da yadda ya kamata su yi tsari, magina sun shigo, kanikawa sun shigo, za mu zo kan teloli. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Tsari ya kamata a yi. Lokacinka za ka karkasa. Akwai mutumin da zuwa ƙarfe 10 ya cinye kuɗin yini, ya ansa ya gaba. Daga ƙarfe 10 zuwa azahar zai je ansa wani kuɗin. Daga azahar zuwa goshin magariba ya anshi wasu kuɗin. Zai ci jikin ya je ya samu ya huta. To in ya tara kuɗin zai aje su ne yana jin ɗumi? Ka aje mana su, za mu faɗa maka yadda za ka yi da su, yadda za ka zuba su a cikin wata harka da za su kira 'yan uwansu. Sanda jikinka zai rauni, ƙarfinka ya nemi ya ƙare, lokacin kuma za ka kwanta ka huta, ka ci ka sha ka yi nas, hankalinka kwanci, ka wahal da baƙi don farinka ya huta. Kila kuna fahimtar wannan da kyau. Amma lissafi ake yi, ƙididdiga ake yi. A zo ana ciniki, kai ka san mai cinikin nan ya cuce ka, sai kuma don ka samu abu a hannun shi sai ka ce, eh to na yadda. Ba ruwanka da wannan, ka gaya mai gaskiya. Wane da muka je siyo maka katako, kowane ɗaya an samu ragowan 350 50, to ga kuɗinka. Ma tunaninka to za a samu wancan ragin, ko nawa aka yi jinga za ka ansa saboda wancan, to haramun ka ci. To da sautu aka baka, eh, ba kwangila ya baka ba. Inda cewa ya je ka siyo man kwano, abin da ya ƙaru a kai ka cika, in aka samu sauƙi naka, to in ka je ka samu sauƙi ya zama naka. Amma in kuɗin ya ƙaru daga yadda ka yi lissafi, ka komo ka ce ya cika, to ko in aka samu sauƙi kuɗin shi ne sai ka kawo mashi. In ka ci, ka ci haram. Allah ya kyauta. Wa kallafahu al-amal alladhi ta'udu thamaratuhu alayhi fi dinihi wa dunya. Sai Allah madaukin sarki ya kallafa ma ɗan adam aiki wanda zai ci moriyan aikin duniya da lahira, bil khairi wal baraka, zai samu alheri da albarkan waɗannan ayyuka ɗin. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu ko sana'ar malanta da muke yi, a bisa wannan tsari ya kamata a riƙa yi. Za a ce ba za a ɗauki part-time teacher ba, saboda me ba za a ɗauke shi ba? Shi part-time teacher bai da gaskiya ne. Mu ma akwai namu rashin gaskiyan da muke yi. Za ka zo za ka karantar mana da yara daga safe zuwa 12, to nawa za ku biya ni? Ai jinga da shi. In kuma ya zama fixed salary ne, to wannan kuma ya sani. A ni abin da zan iya baku awa 3 zan baku gaskiya. Na gama awa 3 na zan tafi. Wata makarantar kuma ya ba su awa 3. Kaga a yini yana da awa nawa? Awa 6. Wata makarantar ya ba su awa 3, yana da awa nawa? Awa 9. To sai ya tsaya nan. A ciki sai cire awa ɗai ɗai. In ka haɗa zama awa nawa? Ya kashe yini shi. Awa ɗaya ɗaya ɗin nan da ya cire shi ne in ya taso daga nan kafin ya ƙarasa can ya kai shi. Don ya iya masa awa ukunsu daidai. Nan ma ya masa awa ukunsu daidai, ko awa biyu biyu ko awa biyu da rabi rabi. Kun gano wannan da kyau ko?
Sai ga an zauna cikin aminci, kowa ya samu abu, abin da ya samu a nan zai hada da na nan, zai hada da na can. Albashi ya ƙara kauri. Amma matsalan in ya je nan zai je da gulman can a nan, gulman nan a can. Ba haka suke yi ba. Ya kwashe manan kafa, ya kwashe macen kafa. Shi za suke cewa su kuma ba su yadda da wanda zai zo ce part time zai yi ba, sai dai ya zauna tare da su. Dole ne kowa ya tsaya fahimci wannan. Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'. Allah ce duk sanda aka kira sallah na asuba, ku yi marmaza ku tafi ambatan Allah madaukakin sarki, ku yi maza ku bar kasuwanci. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ka kenan ɗan adam in ba ibada zai je ba, to kullum yana me? Baka bani ba ai. Kullum yana me? Ya tafi kasuwa. Kun fahimci wannan da kyau ku? In dai ɗan adam ba wai ya ji yana ibada ba, to yana kasuwa. In baya kasuwa yana ibada. Haka ya kamata rayuwar ɗan adam ya kasance. Ku ji fa, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a. Ana kiran sallan juma'a, fas'au ila zikrillah, ku tafi ambatan Allah. Mun fahimta? Ku tafi ambatan Allah, wa zarul bai'a, ku bar kasuwancinku. Sai ce zalikum khairul lakum, yin haka shine kadai alheri a gare ku, in kuntum ta'lamu. Kar ka je ka naci ka rashi a neman kuɗi ba ibada. Kar ka tafi wajen ibada kaɗai baka neman kuɗi, za ka wulaƙanta. Mun gano wannan da kyau ko? Dole sai ka haɗa biyun ala haddin sawa. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Biyun za ka haɗa ka tafi tare da su a lokaci ɗaya. Amma idan ɗan adam bai da lura sai ce ai an ce kawai abu Allah ne, wa gaya maka? Za ka bi Allah da kuma tsarin yadda za ka rayu ba matsala. Mun gano wannan da kyau ko? Za ka bi Allah da tsarin yadda za ka rayu ba matsala, shi ake nufi. Sai ce fa'iza ƙudiyatis salatu, a duk lokacin da aka ƙare sallah, fantashiru fil ardi, to ku yaɗa a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nema daga falalan Allah. Idan aka ƙare sallan sai aka ce ai me kuma? A koma kasuwa. Ka kenan sanda kake kasuwa za ka bi dokokin da ka karanto a makaranta na biyayyen Allah. In an zo ibada kuma ibadan za ka yi ka koma. Bayan da za yi ɗan adam ya zauna baya bin Allah. In ya zauna baya bin Allah akwai matsala. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Kowa ya kamata ya san me yake menene. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a? Kowa ya tsaya ya kalli me yake yi. Kawai ka zauna kana hira da mutane, a zo dandali kawai a sa benci kawai ana hira. To saboda me? Ka da iyali a gida? Ka da iyaye a gida? Ka zo ka sa benci kana me? Wannan lokacin da aka zauna daga la'asar zuwa magariba, aƙalla nawa za ka samu? Awa 2. Za mu gaya maka in sai ka zauna saboda jaraban son hira na nan ta kama zuciyarka, to me za ka kasa a wajen mugulmata 'yan uwanka su riƙa siye don ga gulma ga kuɗin shiga? In ba ka ba ina ruwanka da su? Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko?
Su ce fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, ana ƙare sallah ku yaɗa a bayan ƙasa. Sai ce wabtagu min fadlillah, ku je ku nemo daga taskan Allah. Wadhkurullaha kasira, kuna karatun, kuna sana'an, kuna kaza, kuna ambatan Allah. Ba kasuwancin kaɗai ba, kana cin moriya, kana ambatan Allah. La'allakum tuflihun, in kun bi wannan tsari za ku rabauta. Kun ji ba? Ibada da neman yadda za a rayu nan ne kaɗai hanyar rabauta duniya da lahira. Shi yasa hatta wannan zaman da ake a dandali bai da wani amfani. Bayan isha'i kawai mutum ya zo ya zauna wa yana hira. To saboda me? In baka bacci da wuri, za mu baka labari da shawaran yanda za ka nemi yanda za ka samu kuɗi daga isha'in zuwa ƙarfe 10 zuwa 11. Ya zama lokacinka in baka neman lahira kana neman duniya. In ka tsufa ka samu ka huta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.